Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai, da fatan an tashi lafiya, ya aiki, ya ibada, ya sanyi. So mun zo muku da wani lamari ne mai ɗauke da ainihin da ya shafi ainihin neman biyan buƙatu. So ina mutumin da aka ce yau ya tafi bai dawo ba, ana ta tsammanin ina ya shiga, an rasa ina ya yi, an rasa ina ya shiga. An je wajen wannan ya ce ainihin wannan ya mutu, wannan a ce masa wannan an sace shi. So to ko da a ce ya kai shekara 10 ne, abin da ya sama da haka zuwa ƙasa da haka, to insha Allahu wannan ainihin wake ne da kuke gani, wannan sirri na wake ne. Ana karanta wannan aya ta cikin Alƙur'ani wacce tana nan a cikin Suratul Luqman, aya ta 16 ne. Za ku duba, ya bunayya innaha in taku misqalu habbatin min kardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Ana karanta ta wato ainihin kowane wake ɗaya za ka karanta cikin carabi ɗaya. Kowane wake ɗaya za ka karanta cikin carabi ɗaya, ka tofa, sai ka ambata sunan mutumin, sai ka ce wane ka dawo. To insha Allahu bi iznillahi ta'ala, bayan ka kammala wannan addu'an, wake ƙwaya 100 za ka nema daman ka zuba a gabanka. Bayan ka kammala wannan, za ka samu farin ƙyalle, wannan waken da ka yi addu'a da shi, za ka ɗibo wannan wake za ka zuba a cikin farin ƙyalle ka ɗaure shi. So